Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta aikata yin ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe a ranar farko ta kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana cewa za a sanar da ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG cewa ya zama dole ya amsa tayin kafin ranar 15 ga watan Janairu. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Florentino Perez, bai yi wani motsi ba har kawo yanzu akan ɗaukar ɗan wasa Kylian, saboda ya fi son jira har zuwa farkon shekara, kuma yana da yaƙinin cewa ɗan wasan ba zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Amsar da Florentino Perez yake buƙata shine Kylian Mbappe ya amsa tayin da za a yi masa a ranar 1 ga watan Janairu, kuma ya amsa cewa tabbas yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ji jaridar Diario AS. A nan kuma, ƙungiyar Santos ta ƙasar Brazil ta faɗa relegation a karan farko a tarihin ƙungiyar na tsawon shekaru 111. Kulab ɗin Santos shine ya samar da fitattun 'yan wasan duniyan nan wanda suka hada da tsohon gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa Pele da kuma ɗan wasa Neymar Junior. A wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Sofyan Amrabat, ya bayyana cewa koci Erik ten Hag yana ɗaya daga cikin manyan masu horarwa a duniya, kuma ƙwararren koci ne, kuma muna tare da shi, in ji ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Morocco. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ba da rangwamen kuɗi domin siyan ɗan wasan gaba Joao Felix a kan yarjejeniyar dindindin. Kuma idan Atletico Madrid bata amince ta siyar da ɗan wasan a kan ƙaramin kuɗi ba, ƙungiyar ta Barcelona za ta nemi sake ɗaukar aron ɗan wasa Joao Felix na ƙarin wata shekarar guda, in ji jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma, a wani furci da yi, ɗan wasan gaba Lautaro Martinez ya ba da amsa game da tambayar da aka yi masa akan tattaunawar sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Martinez ya ce, "Zan sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan." Ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina ya ƙara da cewa, "Ina farin ciki a nan Inter. Ina jin daɗi kuma ina son sanya alƙalami a kan takarda domin sanya hannu kan sabuwar yarjejeniyar dogon lokaci." Lautaro Martinez ya ƙara da cewa, "Muna da kusanci da yin hakan sosai," kamar yadda jaridar Mediaset ta bayyana. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa ɗan wasa Endrick, wanda mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, ya ci ƙwallaye shida a wasanni takwas da ya buga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras, yayin da ya kafa tarihi. Kawo yanzu ɗan wasa Endrick ya zarce tarihin Neymar Junior. A yanzu matashin ɗan wasan yana a matsayi na biyu ne bayan Ronaldo, wanda ya fi cin ƙwallaye a gasar Brazil, a matsayin ɗan wasa ɗan ƙasa da shekaru 17 a duniya. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, ya bayyana cewa Real Madrid ita ce ƙungiyar da na fi so a lokacin ƙuruciyata. Yanzu ina mai da hankali 100% a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ina iya ƙoƙarina don taimakawa wannan ƙungiyar. Ba na ma tunanin makomata, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana cewa duk abin da nake tunani yanzu shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Kuma ina jin daɗi sosai a nan, kamar yadda ya bayyana wa Joe Tim. A tattaunawarsa da manema labarai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, ya faɗa wa jaridar The Athletic FC cewa ba na jin za mu siyi 'yan wasa a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kuma idan haka ne, hanyar da Manchester United za ta bi, za mu yi ne kawai domin inganta wannan ƙungiyar tamu. Ten Hag ya ƙara da cewa abin da muke tsammani ga kowane ɗan wasa a wannan ƙungiyar shine su ba da mafi kyawunsu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa John Miranda domin koma ƙungiyar a shekarar 2024. An bayyana cewa tuni aka cimma sharuɗan sirri, kuma an yarda ɗan wasan bayan na ƙasar Sifaniya na gefen hagu zai koma ƙungiyar ne akan kwantiragin da zai kasance mai aiki har zuwa Yunin shekarar 2028. AC Milan yanzu za ta bayar da kusan Euro miliyan 2 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis domin kammala yarjejeniyar a watan Janairu. Yayin da kwantiragin Miranda zai ƙare a watan Yuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta siyi ɗan wasa Bryan Zaragoza a kan euro miliyan 15 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada. An bayyana cewa ɗan wasan gefen na ƙasar Sifaniya zai zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada a matsayin aro har zuwa watan Yunin shekarar 2024. Sannan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a farkon kakar wasa mai zuwa. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United dole ne sai ta biya sama da fan miliyan 40 idan tana son siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato Hakan Calhanoglu. In ji jaridar Calcio Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alphonso Davies na neman albashi mai tsoka na kusan euro miliyan 15 a duk shekara domin ya amince ya tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. In ji jaridar Diario AS. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na shirin janyewa daga neman cinikin ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Jadon Sancho mai shekaru 23 a duniya. Kamar yadda jaridar Tuttosport ta bayyana, an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na duba yiwuwar siyan ɗan wasan baya Ben Godfrey a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, wanda ya samu ƙarancin lokacin buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton kuma baya jin daɗin hakan. In ji jaridar Talksport. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasan gaba Ferran Torres yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa ɗan wasan ya gaji da matsayinsa na zama ɗan wasa mai maye gurbi. Kuma an bayyana cewa zuwan ɗan wasa Vitor Roque ƙungiyar zai ƙara sanyawa ya rasa buga wasanni da dama. Bugu da ƙari, an tabbatar da cewa dangantaka tsakanin wakilin ɗan wasa Ferran Torres da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu ba ta da kyau, in ji jaridar AS. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.